Majalisar Tsaron Jihar Kaduna ta gudanar da taro na musamman kan batun sha'anin tsaro a jihar Kaduna. Taron, wanda gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya jagoranta, an tattauna muhimman batutuwan tsaro na sirri tare da cimma shawarwarin da damar gaske, kuma za a fara aiwatar da shawarwarin nan take. Mun samu tattauna da kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ga ma abin da ya shaida mana.
Yau Majalisar Tsaro ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna an yi taro na tsaro, kuma akwai abubuwa da dama wadda aka tattauna a kansu, musamman ma abubuwa wadda suka shafi tsaro a yankin Birnin Gwari zuwa Giwa zuwa Igabi da kuma ƙaramar hukumar Kajuru da Kaciya da Chikun da Kagarko da kuma kudancin Kaduna baki ɗaya. To, wayannan abubuwan da muka tattauna, akwai matsayi ko kuma abubuwa wadda aka cimma wanda in Allah ya yarda nan take ba tare da ɓata lokaci ba za a aiwatar da su. To, kamar yadda muka faɗa, wannan taron da aka yi akwai kwamishinan 'yan sanda na Kaduna da kuma darekta na 'yan sandan ciki da kuma kwamandoji na soja sama da ƙasa da ruwa da kuma sauran jami'an tsaro. Akwai abubuwa da dama, dabaru wadda aka yi tattauna a kai. Abubuwa ne wadda ba za mu iya magana a kai ba, amma dai abu mafi muhimmanci, gwamnatin jihar Kaduna da kuma jami'an tsaro, akwai abubuwa da dama wadda ake yi domin a shawo kan wannan matsalolin na tsaro wadda muke fuskanta.
Taron ya sami halarta mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli da kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da sauran jagororin sha'anin tsaro da jami'an gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki. Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shaib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.